أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد سيد الخلق أجمعين وعلى آله وصحبه والتابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. Mukan fara da darasi ne. To, darasinmu na yau akwai hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa addu'a makamin mumini. Duba da cewa muna cin watan Rajab. Watan Rajab Allah subhanahu wata'ala ya sa shi ya zama mabuɗi na kowane irin alkhairi. Watan Rajab wata ne wanda ya kasance mai alfarma. Tunda Allah subhanahu wata'ala ya halicci sammai da ƙasai, sai ya ware watanni guda huɗu masu alfarma, uku a guri ɗaya, wato Shawwal, Zulƙida, Zulhijja, Zulƙida, Zulhijja, Almuharram banda Shawwal, Zulƙa'ada, Zulhijja, Almuharram. Waɗannan guda uku a guri ɗaya suke. Su ne watanni da Allah subhanahu wata'ala ya zaɓe su, ya sa suka zama masu alfarma. Na hudunsu shine Rajab. Sai Allah subhanahu wata'ala ya sa shi a jerin watanni uku su kuma da suke da falala. Shi ga shi da alfarma, su ga su da falala, Sha'aban da Ramadan. Hikima a nan shi ne, babu yadda za a yi ka samu falalar watan Sha'aban cikakkiya da falalar da ake samu a watan Ramadan cikakke, dole sai idan ka kyautata kyakkyawar mu'amala da watan Rajab. Watan Rajab wata ne wanda ya kasance watan sharewa gona da a yi shuka. Watan Sha'aban kuma shine watan ruwa, ban ruwa da kuma noma. Watan Ramadana kuma watan girbar amfanin gona. Duk falalan nan ta watan Ramadan ba za ka same ta ba cikakkiya cikin jin daɗi da kwanciyar hankali sai idan ya kasance lallai ka kyautata amfani da watan Rajab. Wato ma'anar wannan sharar gona da wannan sassabe da shuka shine irin ayyukan da ake yi a cikin watan Ramadan ya kasance lallai ka faro yin su tun daga watan Rajab. Muhimman abubuwan da ake yi a cikin watan Ramadan, na farko dai azumi, na biyu ga sallah ta tarawihi, na uku ga sallah ta tahajjudi wacce ake yi tsayuwar dare, sannan ga ciyarwa, ga sadaka, ga kyauta. Bayan wannan kuma ga ayyuka na ɗa'a na sada zumunci da kamewa daga dukkan wani abin ƙi wanda ake faɗa da harshe ko ake aikatawa da wata gaɓa ta jiki. Watan Ramadan wata ne wanda ya kasance lallai sai ka bi waɗannan ƙa'idoji za su amfane ka. Idonka ya zama sai halas zai kallata, Kunnenka sai halas zai ji, hakanan harshenka sai alheri zai faɗa, hannunka sai alkhairi zai taɓa, wato abin da ya halatta. Hakan nan ƙafarka ba za ka taka ka je wani guri ba sai inda ya kasance halar ne, inda Allah ya umarce ka. Zama da mutane lafiya ba faɗa. In ma mutum ya ce zai takale ka da hayaniya, ka ce a'a, ni azumi nake. Wato duk waɗansu ayyuka na alkhairi akan ƙoƙarin gabatarwa da su a cikin watan Ramadana don a samu wannan cikakken lada. Shi kansa azumin na Ramadana, wanda ya yi shi imanin wahati saban, Allah ya gafarta masa zunubansa waɗanda suka gabata. Wanda ya yi sallar tarawihi, Allah ya gafarta masa zunubansa da suka gabata. Wanda ya raya daren Lailatul Qadari, Allah ya gafarta zunubansa da suka gabata. Waɗansu hadisan ma suna cewa har da waɗanda za su zo. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Waɗannan ayyukan su ne za ka fara yin su a cikin watan Rajab. In baka fara ba, watan Sha'aban ya zo, ba fa za ka samu damar yi kamar yadda kake so ba. Jikinka yana nan a sandare, ƙwaƙwalwarka da zuciyarka da sauran suna nan. Idan ko watan Ramadan ya zo, to san ba za ka iya yin komai ba. Azumin nan kai ta shan wahala a azumi. Har ake cewa abin nan goman farko ɗin nan, wato ai ta shan wahala. Haka sallolin nan ba za ka iya yi ba, in za ka yi sai a cikin wahala. Sauran azakaru, salatin annabi, hailala, tasbihi, karatun alkur'ani, halartar guraren karance-karance, duk ba za ka iya yi ba, ko ka yi sai da kyar. Kuma in kai da kyar ɗin nan ma ba za ka samu cikakken lada ba, tunda babu wani karsashi da hururi a cikinsa. Amma idan ka faro waɗannan abubuwa tun daga watan Rajab, da watan Sha'aban ya zo, shikenan ya fara zama jiki. Da Ramadana ya zo, a'a, shikenan kuma komai a cikin ɗoki za ka yi shi. Har ma limamin da ya kasance yake yin karatu gajere a sallah ko a tarawihi, sai ga kana jin haushi, ka fi son wanda zai doguwar sura, saboda kana cikin nishaɗi. Kenan in baka kyautata ibada da mu'amala a cikin watan Rajab ba, ba za ka samu falalar watan Sha'aban cikakke ba, haka nan ba za ka samu falalar watan Ramadana cikakke ba. Hikimar da ta sa kenan Allah Ta'ala ya jera wa'yannan watanni guda uku a guri ɗaya, ya ɗauko Rajab ya zo ya haɗa shi da waɗannan. Mi ƙoƙari, duniyar fa a rikice take, abubuwa ne ga sunan, ba abu ne wanda ya shafi kawai ƙasarmu kawai ba. Ƙasarmu Allah subhanahu wata'ala ya albarkace ta da arzikin man fetur da waɗansu abubuwa na ma'adinai. To amma wajen yadda za a tafiyar da su, wannan shine babu. Kyautata yadda za a tafiyar da su, yadda za wannan arzikin da Allah ya mana wanda zai amfani 'yan ƙasar, shine wannan babu. Dalilai iri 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 iri. Saboda haka mutane suna da bukatu kullum, kuma abin ƙara tsanani yake, kullum ƙara tsanani yake. Kana bukatar gafarar zunubai, kana bukatar zama cikin kwanciyar hankali, Kana buƙatar sana'a mai ƙarfi ko wani aiki mai ƙarfi ko wani ilimi ingantacce. Kana buƙatar dukiya, kana buƙatar kuɗi, kana buƙatar lafiya, kana buƙatar aure, kana buƙatar gida, ana buƙatar abin hawa, ana buƙatar abubuwa iri iri iri. Amma a nan ƙasar kullum abin ƙara nisa yake yi. Kuma abin da yake ba da tsoro shine ƙasashen ma da ya kasance sun fi ƙarfin komai. Dubi Ingila, duba Ingila ku gani, yajin aiki ake. Malaman makaranta, sakandare ne, firamare ne, university ne, duk ma'aikata dai gaba ɗaya. Ita gwamnatin ta ce ba za ta iya ba, in har ta kuskura ta ce za ta ƙara wani albashi, tattalin arzikinta ya gurgunce kenan. Ku duba Faransa, nan ma zanga-zanga ake ta yi. Ko ina kuka shiga a duniyan nan babu jin daɗi, babu kwanciyar hankali, talaucin ne. To alhamdulahi, mu a Najeriya muke, kuma Allah ya yi mu musulmi. Musulmi ɗan gata ne. In ka zauna a cikin masifa ko a bala'i ko a yunwa ko a talauci, wannan tsada da ake ciki tema illa, irin wahalar da ake ciki ɗin nan, ko da yake zancen canji an ɗan ƙara lokaci, kuma an ce ko da lokacin ma ya wuce da aka ƙara ɗin nan kwana 10 nan, za a ci gaba da karɓar tsofaffin kuɗaɗe. To amma abubuwan ga su nan, komai aka yi ƙoƙari ƙila ko don kyautatawa sai ga ya kuma zama tsanantawa, banda tsoro da ake ciki. Duk wata hanya da akan bi a sarara a wannan ƙasar a yanzu babu. Me ya rage mana mu musulmi? Mu koma ga Allah ɗin subhanahu wata'ala, shi ne yake bai kowa komai. Kuma ya ce wa man ya tawakkal Allah fa huwa hasbuh. Duk wanda ya dogara da Allah, Allah ya ishe shi. Wallahi in ka dogara da Allah kyakkyawar dogara, duk wannan masifin da wannan bala'an da wannan tsadar duk ba za su firgita ka ba, don saboda Allah ta'ala zai wadata ka ta inda baka tsammani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda zai dogara da Allah shi kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya tabar da shi. Yau abin da nake fatan cewa za mu riƙa a cikin wannan wata na Rajab, muhimmiyar addu'an nan Ismul Azam, sunan Allah mafi girma wanda duk ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala da shi yake amsawa, duk abin da ka nema da shi yake bayarwa, babu kokonto, ba ma babu abin nan. Hadisi ne ingantacce. Addu'ar la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce addu'ar ɗan uwana Yunusu ɗan Matta, wacce ya yi ta a sanda yake cikin kifi, babu wani musulmi da zai yi wannan addu'a ya roƙi Allah subhanahu wa ta'ala sai Allah ta'ala ya biya masa buƙatar kuma a take, sai ya amsa masa a take. Saboda haka addu'a ce muhimmiyar gaske, kuma ta zo a hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam. Yadda ake yi shine sallah ake yi raka'a 4 bayan an yi alwala, za a sallah raka'a 4 ko dare ko rana da sallama 2. Raka'ar farko bayan Fatiha, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati rabbana hab lana min azwajina rabbana atina min ladunka rahama wa hayyi lana min amrina rashada rabbana atina min ladunka rahama Wa hayyi lana min amrina rashada. Wannan ayar take cikin Suratul Kahfi, aya ta 10. To ita ce za ka karanta ƙafa 10. A raka'a ta biyu kuma, rabbana atamim lana nurana waghfir rabbana rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli, 10 a farkon suratul Taha. Raka'a ta uku, fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad, Suratul Mumin ko Suratul Gafir, ita ma 10. Sai ka zo Suratul Taharimi, nan kuma rabbana atamim lana nurana waghfir lana innaka ala kulli shay'in qadir, 10. To wannan za ka yi bayan ka yi sallama a wato a tahiyar ƙarshe, shine sai ka sake yin sajada, sai ka ɗaga ɗan yatsanka manuniya na hannun dama, kaman kana nuni, kana nuna Allah guda ɗaya ne, sai karanta ita wannan aya, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin, 41. Sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala bukatunka, kowace irin buƙata ce, a nan take Allah subhanahu wa ta'ala yake amsawa. Shi Annabi Yunusa da ya yi ta, sai Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu wa najaynahu minal gam, sai muka amsa masa, muka tserar da shi daga wannan baƙin ciki ɗin. Daga Annabi Yunusa shi kenan, sai Allah ce a'a, wa kadhalika nunjil mu'minin, haka nan ma duk muminin da ya yi wannan addu'a ta Annabi Yunusa, shi ma haka Allah zai kuɓutar da shi, ya tserar da shi, ya biya masa bukatunsa, ya kare shi daga dukkan abin da yake ki, kamar irin yadda ya wa Annabi Yunusa. Annabi Yunusa an sani dai cewa kifi ne ya haɗiye shi, ya kasance a cikin duhu guda uku: duhun dare, duhun ruwa, ga duhun cikin kifi. Amma da ya faɗi wannan, sai Allah ta'ala ya hana kifin ya mayar da shi abincinsa, ya amayar da shi a gaci. Sannan Allah ya tsirar masa da itaciya kabewa, ta zama ita ce abincinsa, ita ce inuwarsa, ita ce maganinsa. To saboda haka wannan kenan. Mutane su yi ƙoƙarin riƙewa, su yi ƙoƙarin rikodin. A ce kuma sai an sake tambaya, a sake maimaitawa, ko kuma mutum ya ce shi kaɗai a rubuta masa ko a gaya masa har yanzu. A gaskiya akwai sakaci, mutane yanzu sakaci lala. To wannan kenan.
To kuma ga lambobin wayoyi don ƙarin bayani kamar yadda aka nema.
08035552958, 08035552958, 08032333454.